Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 17. Abba ya cicciɓe sa ya falo na Anti Fido. Doctors ɗin masarauta aka shiga bashi taimakon gaugawa. Wani numfashi ya saki, nan doctors suka yi masa alluran bacci suka juya. Gurin su Anti Fidon suka ce, "Ku kwantar da hankalinku, damuwa ce ta masa yawa, amma insha Allah in ya tashi zai samu sauƙi, ran kai shi daɗe, sannan a sa shi ya faɗi abin da ya haddasa masa wannan damuwa, a nema masa abin tun da wuri don kar a samu matsala. To mun gode, insha Allahu." Nan suka yi musu sallama suka tafi. Kallon Abba Anti Fido ta yi cike da damuwa ta ce, "Son, me yasa a ransa duk da har ciwo yake ƙoƙarin shigarsa haka? Bare ya tashi a tambaye shi, don gaskiya ya kamata a nemo masa abin da yake so." Cikin sanyin jiki ya ce, "To bara ya tashi mu ji." Nan duk suka tashi suka bar Abban a zaune a gurinsa. Wani awa ya tashi da kuka yana cewa, "Hafsa, idan ban same ki ba, ban san ya zan kasance ba. Ki daure ki amshi soyayya ta, zan daina komai ta dalilin ki in dai zaki aure ni. San ki ne ya mini yawa, shi yasa na taɓa ki, ki yi haƙuri." Bai ƙarasa ba Abban ya rufe masa baki tare da cewa, "Son, ka tsaya mu yi magana." Yunƙurin tashi zaune ya kasa, Abba ya taimaka masa ya zauna. Ya kalle shi, sauke numfashi Abban ya cikin yanayin damuwa ya ce, "Son, ka yi haƙuri domin Hafsa mata aure ce. Ni ma kaina na so a ce ba mata aure ba ce, da zan fi kowa farin cikin haɗa zuri'a da kamilar suruka kamar Hafsa, amma kash, tana da aure. Da a ce da yanda zan yi na aura maka ita da na yi, amma ba dama." Daga jajayen idanunsa ya cikin yanayin cuta mai zafi ya ce, "Abba, waye mijin nata?" Sauke numfashi fa Abba ya haɗi da cewa, "Faruk." A zabure Salman ya kalli Abba ya ce, "Faruk kuma? Abba, a sani na Faruk ai bai da mata, shi kuwa Ammi ce ta nema masa aurenta. Shi ma yanzu zancen da ake bai ma san ta ba, domin lokacin da aka aura masa ita Ami ta kira su ta faɗa masa ba zai taɓa komawa Najeriya ba. Ka san dai halinsa da baƙar zuciya. Shine fa Ami da kanta ta tambaye ni kan su zauna a nan kafin admission ɗin da ake nema musu ya fito, a koyi abubuwa. Ka yi mini alkawarin cire ta daga zuciyarka, sannan kar ka faɗa wa antinku domin ba na son ta sani, son. Share hawaye Salman ya yi tare da cewa, "Yanzu na san manufar su Abdullahi da suke cewa anti. Ba komai Abba, insha Allah zan yi ƙoƙarin cire ta daga zuciyata, amma zan sha wahala domin soyayyarta ta shige ni sosai, Abba." "Yauwa son, Allah ya maka albarka, insha Allahu. Allah zai zaɓa maka mace ta gari, ka yi ƙoƙari, ka yi ta addu'a, za ka samu sauƙi." "To Abba, insha Allah zan taya ta kwatar ‘yancinta a gun F2 yau son." Suna cikin haka Anti Fido ta shiga zama ta yi kusa da Salman, ta kalle shi cikin kula ta ce, "Son, sannu, me ka sa a zuciyarka haka da kake niyyar salwantar mana da kai da salwantar mana da rayuwarka?" Murmushin yaƙe Salman ya tare da cewa, "Wallahi kuma anti, ba komai da na sa a zuciyata." "To son, Allah ya sa, amma dai dole ka faɗa min anjima." Allah ba komai anti. "To Allah ya baka lafiya." Su Hafsa ne suka shiga suka gaida shi, amsawa yayi kamar ba komai da ke damun sa, nan suka fara hira. Kwance yake ya limshe ido, ba abin da yake gani sai hotunanta na masa gizo a ido. Buɗe idanunsa ya tashi ya ƙarasa gurin fridge, ya buɗe ya ɗauko alcohol ya tsiyaya a cup, a glass cup da niyyar sha. A karon farko da ya ji ya kasa sha, mai da ita ya ɗauki juice ya tsiyaya ya sha, ya ajiye ragowar akan drawer, ya koma kan bed ya shiga tunani. Ba zato ya ji an faɗo kansa, buɗe sexy eyes ɗinsa ya kamar na mai jin bacci, ya sauke su akan Shona da ke ƙoƙarin taɓa jikinsa. Wani irin baƙin ciki ne ya turnike shi. F2 da tsanarta ba za ta zo ya ji da tsanarta. Ba zato ya ji hannunta a kansa ɗin. Daga hannunsa ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari, ya nuna ta da yatsa ce, "Ke wace irin tinkiya ce? Fice mini a ɗaki, mara tarbiyya, sakarai." Ya faɗa a harzuƙe ya yi kan Shona. Da sauri ta miƙe ta yi waje.
Ko jakarta bata ɗauka ba ta yi waje tana ihu. Tsaki yayi tare da ɗaukar jakarta ya bita da ita. A ya ɗaga ya ga tana niyyar fita saboda ruɗu, cikin murya mai cike da haiba da kamala da nuna shi ɗin gwarzo ne ce, "Ga tsiyarki nan, kuma daga yau na ƙara ganin ƙafarki sai na karya ki, nonsense kawai," ya faɗa tare da cilla mata jakar. Ɗauka ta yi tana kuka ta fice, shi kuma ya koma sama. Dariya su Adam suka yi ta yi. Abubakar ya ce, "Ai gwara da ya maganinta haka fa, ta ce min wai za ta kashe kanta idan F2 bai anshi soyayyar ta ba. Zan yi magana kawai na ga ta haye sama, ai gashi nan ya yi maganinta. Ni fa ko sha'awar bana ji saboda ita, kowa ma yi yake da ita tamkar kamar karya. Ai gwara da ka barta, ai dama na san ta je gurin da za a sauke mata haukan da ke kanta, ya mini daidai da ya mata haka. Ita in banda abinta duk 'yan matan da ke son F2 yana wulaƙanta su, inda ma suka fita komai ma bai kula su ba, bare ita wanda kowa ya san ragowar maza ce. Wallahi iska ke wahalar da mai kayan kara dai, amma ni duk jarabata ba na son ta wallahi," cewar Habib yana dariya. Wayar Adam ce ta yi ƙara, ɗagawa ya tare da cewa, "Benjamin, ya aka yi, kun ɗauko ta?" "A'a ranka shi daɗe, an ce sun tafi, amma yanzu za mu ga mu nan mun nufi Najeriya, an ba mu address ɗinta, za mu har gidansu mu ɗauko ta." Tsaki Adam ya ce, "To ku yi sauri, jira muke yi." "To oga." Nan ya kashe ya ce, "Gaskiya ba mu taɓa samun baby ɗin da ta wahalar da mu tamkar wannan yarinyar ba, dole mu rama." Wallahi kuwa. Saukowa yake daga step, fuskar nan ba annuri kamar kullum, daga shi sai tirikwata sai riga armless. Ƙarasawa ya zauna kusa da Adam ya ce, "Guys, ya kamata ku zo mu je mu yi refreshing ɗin kwakwalwarmu. To amma bari mu ji yanda masu ɗauko yarinyar nan suke." Ba tare da ya ɗago daga danna phone ɗin nasa ba ya ce, "Okay." A taƙaice su Benjamin sun isa Najeriya, inda suka sauka a filin jirgin sama Aminu Kano. Tare daga nan suka wuce local government ɗin Gwarzo, suka nufi ƙauyen dan na fasa. A can ma rugar Rumada suka shiga, nan suka aje motar su a nesa, suka sauka suka fara tafiya. Sun yi nisa suka haɗu da wata bafulatana da ƙwaryar nono za ta wuce, sai da ita suka yi da ƙyar ta tsaya domin ganin su da ta yi katikan katikan kamar wasu samuda. Jiki na rawa ta ce, "Ku yi haƙuri in wani abin ne muku a radu, ban yi sallama da yarana ba, kar ku kashe ni." Ɗaura fuska Obama ya tare da cewa, "Ba abin da za mu yi miki in kika faɗa mana gaskiyar abin da muka tambaye ki." Jiki na rawa ta ce, "A radin Allah zan faɗa muku. Yauwa, dama wannan yarinyar nake so ki kai mu gidansu. Anya ko wannan ba masu jajayen kunnuwa ba ce kuwa a radi? Ni ban san wannan ba a rugan nan. Ke ba ma son shashancin, za mu kashe ki. Hafsa ɗin ce baki sani ba, sai mu burma miki wannan wukar a fuska." Jiki na rawa ta ce, "Ku yi haƙuri, bari na kai ku gidanmu da wata Hafsa ɗiyar wan mijina ce, amma dai wannan mai jan kunnen gaskiya ba a rugan nan take ba." Ta faɗa jiki na rawa. Haɗa rai ba Benjamin ya yi tare da cewa, "Mu je ko ki kai mu, in kuma ita ce zaki sani ne to." Nan ta yi gaba, jiki na bari, suna bin bayan ta har suka isa ƙofar gidansu. Ta ce, "Bari na shiga na kira muku ita iya." "To yi maza dan sauri muke yi." Nan ta shige. Samun iya ta tana dakan dakuwa, jiki na rawa ta ce, "Iya, ki je waje, kin yi baki." Tsaki iya ta ce, "Ko wane ne da wannan tsakar rana haka? Bari na je sai na ci masa mutunci yanzu haka ma Raba ne ya koro ta. Ai ko ba dai gidan nan ba, aradu za su ga ƙarshen bala'i, 'yan iska kawai." Ta faɗa tana masifa, ta wuce tana gyara ɗaurin ilojanta da ke jikinta. Tana leƙa ƙofar gida, me za ta gani? Kitika kitikan ƙarti majiya ƙarfi da baƙaƙen kaya. Zabura ta za ta koma. Benjamin ya sha gabanta, jikin iya ne ya shiga karkarwa kamar mazari, bakinta makyarkyata yake, ta ce, "Ko ku ko me na yi muku bayan Allah? Ko dai gamo na yi ne ni a Sama'u?" Benjamin ne ya ce, "Baba, ki tsaya ki nutsu, tambayar ki zami, in kika yi mana ƙarya yanka ki zan yi." Murya na rawa iya ta ce, "Ina jin ku, zan faɗa." "Yauwa, wannan yarinya muke nema mai suna Hafsat.
Waro ido Iya ta yi ta kalli hoton fes ta gane Hafsa saboda tsananin kamanninta da Baffa, amma Iya sai ta shafa idanunta kashin kaji ta ce, "A radan Allah ban santa ba, wannan ai irin masu jajayen kunnuwan nan ce. Wane mu da haɗa iri da irin wannan manya a ƙauye? Aka ce kuma kina da jika Hafsa." Da gabanta Iya ya yanke ya faɗi, ta fashe da kuka ta ce, "A radan Allah ƙarya ne, ni jikata a 'yan muradi ta yi aure har da yaranta huɗu, wato Kande ce ta taho mini da ku don ta ci mini mutunci." Iya ta ƙarasa zancenta tare da fashewa da matsanancin kuka. Benjamin ne ya ce, "Yi haƙuri Iya, ki koma gida, bara mu je mu gode. Anya ko Obama daidai ne kwatancen nan? Ya za a yi a ce haɗaɗɗiyar yarinyar nan a ce a wannan ƙauyen nan take? Mu tafi mu ƙara tambaya." Iya ce cikin kuka ta ce, "Gaskiya dai Aradu ba mu santa ba." Nan suka yi mata godiya suka tafi. Iya na shiga gida ta wuce ɓangaren Kande ta ce, "A radin Allah da kin ce musu jika ta ce da kin gatsiya yan nan Aradu." Nan Iya ta tujare Makande ta fice tana cewa, "Haka kurum a haifo min ƙaya, ina zaune ƙalau komai ta yi musu oho. Ko da yake an ce ran nan ma an kama ta tana sata gandar sarki, ita ta jiyo daban murja ido ba da tuni sai dai labari na." Nan ta koma ta ci gaba da dakanta. Suna zaune a falo wayar Adam ce ƙara, ɗauka yayi tare da cewa, "Ya dai an samo ta?" "A'a ranka shi daɗe, za mu ƙarasawa a turo mana address ɗinta domin wannan gaskiya ba daidai ba ne, wani ƙungurmin ƙauye aka kai mu." Tsaki Adam ya tare da cewa, "To." Ya kashe waya. Ahmad ne ya ce, "An ɗauko ta? Ina fa wrong address aka ba su. In ko aka ɗauko ta dole mu ɗauki revenge wallahi kuwa." F2 da ke danna wayarsa za ka ɗauka hankalinsa baya kansu ne. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi wanda ta ja hankalin kowa na falon ya kalle sa. Yi yayi kamar bai san shi suke kallo ba, yana danna phone ɗinsa ba tare da ya ɗago ba ya daɗa haɗa rai. Cikin tambayar rena hankali ya ce, "Lafiya na gado kun wani tsare ni da ido kamar wanda ba ku taɓa gani ba?" Murmushi Adam ya don inda sabo sun saba da tambayar rena hankalin F2 ya ce, "Wata ajiyar zuciya muka ji ka sauke mai ƙarfi, shine muka kalle ka don jin me ya faru." Murmushin gefen baki F2 ya wanda ya ƙara bayyanar da tsantsar kyawun da Allah ya masa ya yi tare da cewa, "To sarakan sa ido, ba komai, sai hankalinku ya kwanta." Tafa hannu Abubakar ya yi tare da kallon 5 DBCP ya ce, "Guys, yau wace rana rabon da mu ga murmushin F2 har mun manta. Ko me ya sanya shi wannan farin cikin oho, bayan yau 5 DBCP suna cikin bacin ran rashin samun wannan yarinyar." Miƙewa F2 ya tare da yin miƙa ce, "The weather is so nice guys, ku taho mu tafi tunda kun gama jin abin da kuka tsaya ji." Ƙarasa zancensa cikin halin ko in kula da damuwar 5 DBCP. Kallon shi Ahmad ya ga yanda fuskar sa ta ƙara saki da alama yana cikin farin ciki ce, "Gaskiya ne nawan yau wace rana, amma fa Adam dole ne mu hukunta yarinyar nan wallahi ko yar waye. Kai kama faɗa wani ya ji, domin yanzu ni na fasa spending ɗin one hour sai ta gane shayi ruwa ne wallahi. Ita wace ce da za ta ɓata ma 5 BCP lokaci har haka? Wallahi ko za ta sani ne, ba dai ta faɗo hannun tarkon mu ba, sai mun yi kuma mun dagargaza ta." Wani tukukin bakin cikin su Abubakar ne ya turnike zuciyar F2 yayin da wani haushin su ya kama shi har ya kasa control ɗin kansa, ya saki wata uwar tsuka yana huci kamar wani kumurci ya haye sama ba tare da ya ce musu komai ba. Da kallo duk suka bisa har ya ɓace maganin su. Adam ya ce, "Na ga F2 haye sama a fusace kamar ba shi ne ya gama murmushi ba." "Wallahi kuwa ni ma mamaki ne ya kama ni, ko dai ya tuno da ammin sani?" "Gaskiya a'a, ko dai maganar da muke yi ce ta ɓata masa rai ne?" "A'a, sai dai in tunowa yayi da amminsa kai. Sanin kanka ne F2 ba shiga harkar mace yake ba." "Haka ne kam, ni wallahi idan na ga duk mood ɗinsa ya canza sai in ji duk ban ji daɗi ba wallahi ko. To ku taho mu tafi mu bar shi ya huce." Nan suka tafi kowa jikinsa a mace. F2 ko na shiga bedroom ɗinsa ya faɗa kan gado ɗinsa ya lumshe sexy eyes ɗinsa. Tunowa ya da haɗe ran da ya yi wa su Ahmad a fili ya ce, "Me ya sanya na yi musu hakan akan wannan yarinyar mara kunya? Kar fa su zata santa nake, don akwai su da fassara Da fassara, me ma zan yi da wannan kwailar da ko ƙirjin kirki ba ta da shi? Tunowa ya da ranar da suka je siyan turaren, ji yayi wani murmushin da bai shirya yinsa ba ya subuce masa a zuciyarsa. Ya ce, "To kuma me yasa raina ya ɓaci don ana ƙoƙarin ɓata mata tarbiyya?" Wata zuciyar ce ta ce, "Kawai don kana tausayin iyayenta ne, kar a ɓata musu tarbiyyar yarinya, amma ba don mara kunyar ba." Nan yayi ta maganganunsa har bacci ya awon gaba da shi. Zaune suke a man falo ana hira, waya Anti Fido ta shiga ringing. Ɗauka ta yi tare da cewa, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. Ammi, an yi ni lafiya?" "Lafiya kalau, ya daughters ɗina?" Kallon su Hafsa Anti Fido ta yi tare da cewa, "Lafiyar su kalau Ammi, masha Allah. Dama admission ɗinsu ne ya fito, shine na ce bara na sanar da ke." "Wow, masha Allah. Yanzu to yaushe za a kai su kenan? Yaushe suka ce za su fara lecture?" "Monday suka ce." "A'a Ammi, ki ce abin ya zo kenan gobe fa." "Eh wallahi, sai ki shirya da safe ki kai su, Abdullahi ya musu registration." "To, Allah ya kai mu, amin." Nan suka yi sallama. Kallon su Hafsa Anti Fido ta yi tare da cewa, "Admission ɗinku ya fito." Tsalle suka yi. Nan ta sanar da su gobe za a kai su. Sosai sosai suka nuna farin cikin su. Addu'a tashi daga bacci tare da miƙewa, ya tuɓe kayansa, ya ɗaura towel, ya shiga toilet. Bai wani jima ba ya fito saye da rigar wanka. Zama yayi akan kujerar dressing mirror, ya busar da gashin kansa, sannan ya shiga shafa mai. Wani da bai wani daɗe ba ya isa gaban wardrobe ɗinsa, ya ɗauko wata haɗaɗɗiyar white Armani suit white mai tsadar gaske ya saka, ya ɗaura necktie red, ya zura takalmi red, agogo red, ya saka ɗan kunne. Nan ya wani fito kamar mai shirin gasar kyau. Ya isa gaban madubi, ya feshe jikinsa da turarurrukansa masu daɗin ƙamshi. Ya fita a falo, ya samu su Ahmad sun dawo. Kallon shi suka yi da mamaki irin kwalliyar da ya ci, kamar ba shi bane ya haye yake jin haushi ba. Har zai wuce Abubakar ya ce, "Bro, ka yi kyau sosai." Murmushin gefen baki ya yi tare da cewa, "Thanks." Ya wuce da niyyar fita. Adam ya ce, "Ina zuwa ba haka bro?" A taƙaice ya ce, "Zan dawo yanzu." "Ok, na ɗauka ma zance zaka da na ga ka sha wanka da wannan yammacin." Hararar shi yayi. Nan ga baki ɗaya suka yi dariya, shi ma dariya yayi, ya wuce abinsa. Bai wuce ko ina ba sai a airport. Ya hau jirgi ya nufi Saudiya. Yana zuwa shiga motar hotel ɗin da ya kama suka nufi Riyadh. Sun zo wucewa ta gurin mall ɗin da ya sayi turaruka, ya ce, "Zan shiga store ɗin nan." "To, ranka shi daɗe." Da direban ya faɗa tare da yin parking. Ya zaga ya buɗe masa ƙofa cike da jan class ya fita, yayin da 'yan matan gurin duk suka ruɗe ganin F2 shi kaɗai ba tare da ya kula kowa ba. Ya wuce ya shiga tsintar kansa ya da son ganin gurin da ya ganta. Nan zuciyarsa ta ta azazzalarsa da ya je wurin. Nan ko ya nufi gurin a tunaninsa ko zai ganta. Yana zuwa ya ga wayan. A fili ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne haka kan wannan yarinyar? Jiya an ce wace ce wannan haka da har ta shiga zuciyar Hammana ta sace masa zuciya?" Da gaban F2 ya ba da sakamakon jin muryar Abdullahi. Haɗa rai yayi tare da cewa, "Yaushe ka zo nan gurin?" Ƙarasa zancensa cikin ƙara haɗa rai don kar ya yi masa magana. Murmushi Abdullahi ya ce, "Na gama siyayyar Fatima kenan zan fita, na ji wasu 'yan mata na cewa ga F2, shine na tambaya aka ce mini nan ka biyo." "Ok, ina sweetheart ɗin take ita?" "Tana gidan anti, gobe za ta dawo kusa da kai ai." "Ok, ni ma zan biya gidan antin sai mu yi sallama da my only na. Hamma, baka bani amsar tambaya ta ba." Yi yayi kamar bai ji sa ba, ya fara tafiya bin bayansa. Shi ma suka hau lift TV. Gurin ce aka hasko maimaicin musabaka inda aka hasko Hafsa tana karatu. Kafe ta yayi da idanunsa da ke makale da bakin glass. Jin Abdullahi ya ce, "Hamma, kaga wannan yarinyar nan da take karatun nan? Budurwa Hafiz ce, ita yake son ya aura, shi ma yana dan karasa lefe da bai gama ba. Idan muka fita kwa gaisa." F2G yayi abu ya zo ya tsaya masa a wuya, yanayinsa lokaci ɗaya canza. Dariya ta kusa kucewa Abdullahi na ganin yadda yanayin ɗan uwan nasa ya canza har suka sauka daga lift ɗin. Bai ce komai ba, nan ya nufi hanyar fita. Abdullahi da ke dariya ƙasa ƙasa ya ce, "A'a Hamma, ka fasa siyayyan ne? Naga kana niyyar fita." Kana da damuwa Abdullahi ne, na fasa. "To Hamma na." Nan yayi gaba yayi bayansa yana dariya. Abokin Abdullahi wato Hafiz yana ganin su ya fito daga mota. Ya ƙarasa gurin su ya ɗan duka tare da cewa, "Ina yini, ya faru?" F2 ko Tsintar kansa da jin duk duniya ba shi da maki kamar Hafiz, ƙin amsawa ya tare da nuna kamar bai ji ba, ya gaba ya bar su Abdullahi bin bayansa. Abdullahi ya yi tare da cewa, "Hamma Hafiz na gaida kai baka amsa ba. Hamma Hafiz na gaida kai baka amsa ba." Cikin zallan kishin da ke damunsa ba tare da ya sani ba ya ce, "Dole ne sai na amsa? Ba zan amsa ba." Ya ƙarasa tare da buɗe mota ba tare da ya bari an buɗe masa ba. Ya shiga nan direba ya ja da niyyar su nufi cikin Riyadh ɗin. Cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Ka mai da ni airport." "To sir." Nan ya juya ya kai shi airport. Yana tafiya Abdullahi ya shiga dariya ya ƙarasa gurin Hafiz da ke mamakin abin da yayan nasu ya masa ya ce, "Ka daina mamaki, Hamma fa ya faɗa soyayyar matar shi ba tare da ya sani ba, baka ga ya ki kula ka ba? Ce masa ne budurwarka ce Anti Hafsa, shine fa ya ki amsa gaisuwarka. Hu, gaskiya ya bani dariya, ka ce kishi ke damunsa sosai ma kuwa. Lokacin ramuwar mu yayi. Abin mamaki wai yau Hamma ya sa dogon wando a jikinsa tab." Dole Anti Fido ta sha dariya ta sha labari. Nan suka yi ta dariyar su sai da suka yi mai isassu sannan suka tafi. Fitowa Anti Fido ta yi ta samu Fatima a falo tana waya. Ƙasa ƙasa murmushi ta yi ta ƙarasa gurinta cikin tafiyar sanda har ta isa bayanta bata sani ba. Shauƙin soyayya take ciki ji Anti Fido ta yi Fatima ta ce, "I love you my heart desire." Ba zato ta ji an ce ya yi masoyan asali. A razane Fatima ta kashe wayar ta, jikinta bari take ta yi ƙasa da fanta. Murmushi Anti Fido ta yi. Ta zauna kusa da ita ta kwamo hannunta ta ce, "Iyata, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki. Ina son ki faɗa min da wa kike wannan wayar. Ina so ne in sani, kin san yanzu zamani ya canza. Dole ne a matsayina na antinki in san da wa kike tare." Cikin jin kunya tana wasa da yatsan hannunta ta ce, "Amma da yaya Amin ɗin su Anti Hafsa nake waya." Murmushi Anti Fido ta faɗaɗa ta ce, "Masha Allah, ki ce yar gida za a yi kenan. To Allah ya shige mana ya tabbatar da alkhairi, kin ji dota?" Sosai Fatima ta ji daɗin maganganun Anti Fido, cikin jin kunya ta ce, "Amin anti." Sakowa yake daga set ɗin falon da sauri zai fita yana ɗaura agogo ya ji Anti Fido ta ce, "Son, gani nan kake, gani nan kake wani sanda." Salman da ke tunanin ba kowa a falon ne ya juyo tare da ƙaƙalo murmushi tare da cewa, "Anti, na ɗauka kina part ɗin Daddy." "A'a, gani nan." Nan ya ƙarasa ya zauna cike da soyayya. Anti Fido ta ce, "Son, me ke damun ka da kake ƙoƙarin salwantar mana da rayuwarka?" Ƙasa da kansa tare da cewa, "Anti, ba komi." "Ban yadda ba, ɗago ka kalle ni." Daga kai ya kalle ta a zuciyarsa yana tuno maganganun Abba. A zuciyarsa ya ce, "Anti, ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki ba." A fili kuma tsintar kansa da yi mata ƙarya ce, "Anti, wata yarinya nake mugun so, ita kuma ba ta so na." Murmushi Anti Fido ta yi tare da cewa, "Ka kwantar da hankalinka, ka yi ta addu'a kana neman zaɓin Allah, insha Allah za ta so ka." "To anti, na gode." "Ba komai son, ka daina sa ma kanka damuwa, kar ta haifar maka da wata matsalar." "To anti." Nan ta yi masa nasiha. Su Abdullahi ne suka shigo, zama suka yi. Abdullahi ya ce, "Anti, Hamma ya zo gidan nan?" "A'a, ya je turo mini da text zai zo. A'a, a haɗuwa muka yi da shi a store, ya je gurin turarurruka yana shauƙin ƙauna." Dariya ga baki ɗaya suka yi, nan ya ba su labarin komai, suka yi ta dariya. To ma sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa.